Matarka za ta iya kasancewa a matsayin yayarka, wani lokaci kuma za ta iya kasancewa a matsayin sa'arka, wani lokaci kuma za ta iya kasancewa a matsayin ƙanuwarka. Yaya hakan zai kasance? Idan kana so ka auri matar da ba za ka sha wahala da ita ba, ba za ka sha ciwon kai da ita ba, za ka zo ka yi ta complain a kanta ba, to ka tabbatar da cewa kafin ka aure ta ka duba alaƙanta, ka yi bincike akan alaƙanta tsakaninta da mutane guda uku. Na farko, yayunta ko kuma waɗanda suke sama da ita. Na biyu, sa'anninta waɗanda suke tsaranta. Na uku, ƙannanta waɗanda suke ƙasa da ita. Me za ka duba dangane da wannan? Ka duba me alaƙanta da manyanta da yayunta. Shin tana daraja su? Tana respecting ɗinsu? Tana mutunta su? Ko raina su take yi? Ko jafa'i take musu? To kai fa idan ka aure ta, kana a matsayin yayanta ne, kana a matsayin sama da ita ne. Idan har ba ta girmama waɗanda suke sama da ita, waɗanda gar ta san gar tsakaninsu, yayinta da suke gida suka yi shekaru da ita, su gar ta san gar tsakaninsu. Kai yanzu da ka fara neman ta, wato za ta ke nuna maka cewa ita mutumiyar kirki ce, kai gar ba ta san gar ba tsakaninku. Amma lokacin da kuka yi aure, kuka ɗan kwana biyu, to lokacin gar ta san gar. Za ka dawo da ka san matsayin yayanta a cikin gida, za ka zamanto da ka san matsayin wanda dai yake sama da ita. To irin mu'amalan da take ma waɗanda suke sama da ita a gida ko a waje, to kai ma shine irin yadda za ta maka. Za ta mu'amalance ka da rashin girmamawa da rashin mutuntawa, tun da yanzu gar ta san gar. Still kuma sai ka duba alakanta tsakaninta da waɗanda suke tsaranta. Shin raina su take yi? Shin jafa'i take musu? Shin girman kai take musu? Shin idan faɗa ko saɓani ya shiga tsakaninsu, shin tana musu rashin mutunci, ta yage musu da ɗuɗɗura musu ashar? To in haka take yi, kai ne za ka dawo sahibinta. Ai Allah ce wa sahibatihi, matar kaman ƙawarka ce, kaman abokiyarka ce. To a lokacin da ka dawo abokinta, ka aure ta, lokacin da gar ta sangar, za ta yage maka, ta maka rashin mutunci irin yadda take mawa waɗannan na gidan a lokacin da gar ta sangar. Still kuma abu mafi muhimmanci ma shine ka duba alakanta a lokacin da waɗanda suke ƙasa da ita, waɗanda ta fi su, waɗanda ƙannanta ne. To idan tana musu rashin mutunci, tana musu jafa'i, tana musu ashar, tana zagin su, tana musu tsawa, akwai ran da za ta iya maka haka. Ta yaya za ta iya maka haka? Wani zai ce ai babu inda za a yi ni na dawo ƙaninta. To akwai lokacin da za ka dawo kamar ƙaninta. A lokacin da Allah ya jarrabe ka, wani Allah duniya ta maka kullun huhun goro, kuɗinka ya ƙare, musamman ma a samu ita tana ɗan abun hannu, to inda ka san ƙaninta za ka dawo a lokacin. Wala Allah ma ka yi rashin lafiya, ka yi rashin lafiya, sai abun da ta ɗaga ta baka sai ta taimake ka tukunna. To ai kana nan kaman ƙaninta ne a wannan lokacin, saboda a wannan lokacin kamar ita ce take saman ka, kamar ita ce take da iko da kai. To shi yasa ga wasu suna rashin lafiya amma matan suna musu tsawa, suna tsare musu ido, suna hana su abun da bai kamata ma su hana su ba, saboda a lokacin kaman kannansa suke a lokacin. So idan tana ma wa kannanta irin wannan abun, kai ma fa za ta iya maka irin wannan abun. To dole sai ka tsaya ka yi binciken waɗannan alakanta da waɗannan mutane guda uku. In har ka same shi da kyau, to za ka zauna zaman lafiya da ita. In kuma ka same shi da kyau, matarka za ta iya kasancewa a matsayin yayarka, wani lokaci kuma za ta iya kasancewa a matsayin sa'arka, wani lokaci kuma za ta iya kasancewa a matsayin ƙanuwarka. Yaya hakan zai kasance? Idan kana so ka auri matar da ba za ka sha wahala da ita ba, ba za ka sha ciwon kai da ita ba, za ka zo ka yi ta complain a kanta ba, to ka tabbatar da cewa kafin ka aure ta ka duba alaƙanta, ka yi bincike akan alaƙanta tsakaninta da mutane guda uku. Na farko, yayunta ko kuma waɗanda suke sama da ita. Na biyu, sa'anninta waɗanda suke tsaranta. Na uku, ƙannanta waɗanda suke ƙasa da ita. Me za ka duba dangane da wannan? Ka duba me alaƙanta da manyanta da yayunta. Shin tana daraja su? Tana respecting ɗinsu? Tana mutunta su? Ko raina su take yi? Ko jafa'i take musu? To kai fa idan ka aure ta, kana a matsayin yayanta ne, kana a matsayin sama da ita ne. Idan har ba ta girmama waɗanda suke sama da ita, waɗanda gar ta san gar tsakaninsu, yayinta da suke gida suka yi shekaru da ita, su gar ta san gar tsakaninsu. Kai yanzu da ka fara neman ta, wato za ta ke nuna maka cewa ita mutumiyar kirki ce, kai gar ba ta san gar ba tsakaninku. Amma lokacin da kuka yi aure, kuka ɗan kwana biyu, to lokacin gar ta san gar. Za ka dawo da ka san matsayin yayanta a cikin gida, za ka zamanto da ka san matsayin wanda dai yake sama da ita. To irin mu'amalan da take ma waɗanda suke sama da ita a gida ko a waje, to kai ma shine irin yadda za ta maka. Za ta mu'amalance ka da rashin girmamawa da rashin mutuntawa, tun da yanzu gar ta san gar. Still kuma sai ka duba alakanta tsakaninta da waɗanda suke tsaranta. Shin raina su take yi? Shin jafa'i take musu?
Shin girman kai take musu? Shin idan faɗa ko saɓani ya shiga tsakaninsu, shin tana musu rashin mutunci, ta yage musu da ɗuɗɗura musu ashar? To in haka take yi, kai ne za ka dawo sahibinta. Ai Allah ce wa sahibatihi, matar kaman ƙawarka ce, kaman abokiyarka ce. To a lokacin da ka dawo abokinta, ka aure ta, lokacin da gar ta sangar, za ta yage maka, ta maka rashin mutunci irin yadda take mawa waɗannan na gidan a lokacin da gar ta sangar. Still kuma abu mafi muhimmanci ma shine ka duba alakanta a lokacin da waɗanda suke ƙasa da ita, waɗanda ta fi su, waɗanda ƙannanta ne. To idan tana musu rashin mutunci, tana musu jafa'i, tana musu ashar, tana zagin su, tana musu tsawa, akwai ran da za ta iya maka haka. Ta yaya za ta iya maka haka? Wani zai ce ai babu inda za a yi ni na dawo ƙaninta. To akwai lokacin da za ka dawo kaman ƙaninta. A lokacin da Allah ya jarrabe ka, wani Allah duniya ta maka kullun huhun goro, kuɗinka ya ƙare, musamman ma a samu ita tana ɗan abun hannu, to inda ka san ƙaninta za ka dawo a lokacin. Wala Allah ma ka yi rashin lafiya, ka yi rashin lafiya, sai abun da ta ɗaga ta baka sai ta taimake ka tukunna. To ai kana nan kaman ƙaninta ne a wannan lokacin, saboda a wannan lokacin kamar ita ce take saman ka, kamar ita ce take da iko da kai. To shi yasa ga wasu suna rashin lafiya amma matan suna musu tsawa, suna tsare musu ido, suna hana su abun da bai kamata ma su hana su ba, saboda a lokacin kaman ƙannansa suke a lokacin. So idan tana ma wa ƙannanta irin wannan abun, kai ma fa za ta iya maka irin wannan abun. To dole sai ka tsaya ka yi binciken waɗannan alaƙanta da waɗannan mutane guda uku. In har ka same shi da kyau, to za ka zauna zaman lafiya da ita. In kuma ka same shi da kyau ba, matarka za ta iya kasance a matsayin yayarka, wani lokaci kuma za ta iya kasance a matsayin sa'arka, wani lokaci kuma za ta iya kasance a matsayin ƙanuwarka. Yaya hakan zai kasance? Idan kana so ka auri matar da ba za ka sha wahala da ita ba, ba za ka sha ciwon kai da ita ba, za ka zo ka yi ta complain a kanta ba, to ka tabbatar da cewa kafin ka aure ta ka duba alaƙanta, ka yi bincike akan alaƙanta tsakaninta da mutane guda uku. Na farko, yayunta ko kuma waɗanda suke sama da ita. Na biyu, sa'anninta waɗanda suke tsaranta. Na uku, ƙannanta waɗanda suke ƙasa da ita. Me za ka duba dangane da wannan? Ka duba me alaƙanta da manyanta da yayunta. Shin tana daraja su, tana respecting ɗinsu, tana mutunta su, ko raina su take yi, ko jafa'i take musu? To kai fa idan ka aure ta, kana a matsayin yayanta ne, kana a matsayin sama da ita ne. Idan har ba ta girmama waɗanda suke sama da ita, waɗanda gar ta san gar tsakaninsu, yayinta da suke gida suka yi shekaru da ita, su gar ta san gar tsakaninsu. Kai yanzu da ka fara neman ta, wato za ta ke nuna maka cewa ita mutumiyar kirki ce, kai gar ba ta san gar ba tsakaninku. Amma lokacin da kuka yi aure, kuka ɗan kwana biyu, to lokacin gar ta san gar. Za ka dawo da ka san matsayin yayanta a cikin gida, za ka zamanto da ka san matsayin wanda dai yake sama da ita. To irin mu'amalan da take ma waɗanda suke sama da ita a gida ko a waje, to kai ma shine irin yadda za ta maka. Za ta mu'amalance ka da rashin girmamawa da rashin mutuntawa, tun da yanzu gar ta san gar. Still kuma sai ka duba alakanta tsakaninta da waɗanda suke tsaranta. Shin raina su take yi? Shin jafa'i take musu? Shin girman kai take musu? Shin idan faɗa ko saɓani ya shiga tsakaninsu, shin tana musu rashin mutunci, ta yage musu da ɗuɗɗura musu ashar? To in haka take yi, kai ne za ka dawo sahibinta. Ai Allah ce wa sahibatihi, matar kaman ƙawarka ce, kaman abokiyarka ce. To a lokacin da ka dawo abokinta, ka aure ta, lokacin da gar ta sangar, za ta yage maka, ta maka rashin mutunci irin yadda take mawa waɗannan na gidan a lokacin da gar ta sangar. Still kuma abu mafi muhimmanci ma shine ka duba alakanta a lokacin da waɗanda suke ƙasa da ita, waɗanda ta fi su, waɗanda ƙannanta ne. To idan tana musu rashin mutunci, tana musu jafa'i, tana musu ashar, tana zagin su, tana musu tsawa, akwai ran da za ta iya maka haka. Ta yaya za ta iya maka haka? Wani zai ce ai babu inda za a yi ni na dawo ƙaninta. To akwai lokacin da za ka dawo kaman ƙaninta. A lokacin da Allah ya jarrabe ka, wani Allah duniya ta maka kullun huhun goro, kuɗinka ya ƙare, musamman ma a samu ita tana ɗan abun hannu, to inda ka san ƙaninta za ka dawo a lokacin. Wala Allah ma ka yi rashin lafiya, ka yi rashin lafiya, sai abun da ta ɗaga ta baka sai ta taimake ka tukunna. To ai kana nan kaman ƙaninta ne a wannan lokacin, saboda a wannan lokacin kamar ita ce take saman ka, kamar ita ce take da iko da kai. To shi yasa ga wasu suna rashin lafiya amma matan suna musu tsawa, suna tsare musu ido, suna hana su abun da bai kamata ma su hana su ba, saboda a lokacin kaman ƙannansa suke a lokacin. So idan tana ma wa ƙannanta irin wannan abun, kai ma fa za ta iya maka irin wannan abun. To dole sai ka tsaya ka yi binciken waɗannan alaƙanta da waɗannan mutane guda uku. In har ka same shi da kyau, to za ka zauna zaman lafiya da ita. In kuma ka same shi da kyau ba.